Nabila, har na wuce nan gurin sai na dawo nake da tabbacin cewa akwai matsala jikin motar nan, ko lafiya?
Ƙwarai na samu matsala. Wallahi ina tafiya kawai na samu matsala. To ina da taya a baya. To kafin in zo in kunce in gyara, zan makara a makaranta. Kuma malamin da yau za mu yi lectures da shi yana da tsawwalawa da yawa. Shi yasa.
Ba dai ki gyara taya ba, sai dai ki lalata ta. Domin wannan siraran 'yan yatsun naki babu abin da za su iya. Dan ba saba da wahala ba. Amma an ba damuwa. Ki ɗauki wannan mota ki tafi da ita mana. Ni ki ban wannan na gyara miki. Idan yamma ta yi zan kawo miki school ɗinku.
To idan baka same ni a school ɗinmu ba fa?
Zan kawo miki gidanku. Kwairan Garot number 17, gidan Alhaji Ibrahim Tafida, ɗan takarar gwamnan garin nan, wanda kuma kowa ya san shi kamar yadda yake yarsa, ke ma kowa ya san ki.
Amma na yi mamakin yadda ka sani ciki da bai.
Ni kuma a ganina ba abin mamaki ba ne. Idan mace kyakkyawa ta fito, nan samari suke binta da kallo san fitowarta da shigar ta gida. Fiye da lokacin da ya san shiga kansa da kansa gidansu.
Kana nufin ka san wani abu a kaina wanda ni kaina ban san da shi ba?
Tabbas idan na tsaya gaya miki su, to lalle za ki makara, kuma ba na so ki makara. Don haka ina miki fatan Allah ya kai ki lafiya. Ga handbag ɗinki, your phones and everything. Go! Phone. Wani hannu yake bakala miki jakanki? Wannan hannu. Alright, safe.
Thank you. Kai haƙuri, na ajiye ka har tsawon minti 5 ko? Wallahi ina yin wani abu ne a cikin gida. Shi yasa na yi delaying ɗin fitowa. To wajen katse abin ne na ɓata lokaci, amma don Allah ina neman afuwa. Na gode. Allah ya saka da alkhairi.
Na ji daɗin wannan addu'a taki sosai, sai dai sau da yawa akwai abubuwan da ba sa buƙatar godiya idan mutum ya yi su. Idan kuwa ka mai godiyar shiru bai yi inkari ba, to haƙiƙa shi ma za ya sanya shi a fagen masu laifi.
Ko me yasa haka?
To dalilan da yawa, amma kaɗan daga ciki shine Nabila wata halitta ce daga halittun Allah, wato ɗan Adam. Sannan kuma bai bata haka ba, sai da ya ƙawata halittarta, ɗaukaka darajarta. Kin ga ko irin wannan daraja da yake samu dan na miki wani abu na kyautatawa, bai kamata a ce kin gode min ba, domin ni a gani na abin da ya zama dole ne na yi.
Har ka sa na rasa me zan ci.
Dama haka tana faruwa.
Sai dai abin da zaki faɗa yana fi ki gaskiya a kansa, shi sa bakin ke kasa furta shi. A yau ina miki albashir cewa zan baki kulawa da kariya bakin gwargwado a iya mu'amala ta da ke. To ni zan koma don kan na janye miki lokaci. Ina neman afuwar yau ɗin nan. Amma na miki alƙawari haɗuwa ta gaba.
Kamar yaushe za mu haɗu kenan?
Wannan ba abu ba ne da za mu saka lokaci. Kawai sai dai mu ɗauki ka'ida guda ɗaya da nake ganin tafi dacewa. Tun lokacin da ka ji ranki na buƙatar rakiya ta cikin mu'amala, to ki sanar da ni.
Shikenan. Haka ne. Nan wurin fakin ɗin motoci ne? Nan kuma shine ƙofar gidanmu.
Kai, a gaskiyar magana kina da matsala. Ni duk abin da ya kani gidan nan ma baki bari mun yi zance a kan shi ba.
Asma'u kenan. Ki sa a ranki da cewa duk lokacin da kika shigo cikin gidan nan, kafin mu yi wata magana da ke, sai na yi miki maganan Bilal sau uku.
Ai ko gashi duk kin canza. Wai ke dama iya shege ne yasa duk saurayin da yake zuwa ƙofar gidan nan kike koransa? Yo ai ni na zaci aljani ne yake ƙoƙarin hana ki yin aure.
Ba haka ba ne. A lokacin na ga duk mutumin da yake soyayya ko kuma ku da kuke soyayya a makaranta, kin san me na ɗauke ku? Na ɗauke ku yanda kika san tamkar mahaukata. So amma gashi lokaci ɗaya, a ɗan ƙanƙanin lokaci, wani ya zo ya tattare zuciyata wuri guda, ya ɗauke ta ya tafi da ita. Saboda a gaskiya a kulliyomin idan ban ga Bilal ba, bana iya bacci. Kuma shi ma hakan, kin ga saboda haka muna son juna sosai.
To na ji naki bayanan kaf. Yanzu ke kina da yaƙini yana son ki da har kika ɗauki soyayya ki kika mallaka masa?
A gaskiya ya ma fi ni faɗawa kogin su, saboda na lura da takunsa. Kuma fa magana da kike cewa na ɗauki so na ba ma Bilal. A'a, ba ni na ɗauki so na ba ma Bilal ba. Ƙwata yayi a cikin zuciyata. Kuma ni kaina ban san lokacin da na ji ina son shi a cikin zuciyata ba. To, ko ma me ma dai? Shi ya fi ni, saboda na lura da yadda yake sona. Yana gudun ɓacin raina. Baya son abin da zai ɓata min rai. Kin ga dole in so shi ko?
To masha Allah. Abin da nake so in ji kenan. Amma fa wani hanzari ba gudu ba. Sai kin yi a hankali. Saboda ke sabon shiga ce a cikin soyayya baki santa ba.
Kin san me? Shi fa wannan ba fa kaman sauran samari da kika sani ba ne. Special ne, saboda ko da a sunan shi zaki gani Bilal sunan shi, ni kuma Labila. Kin ga abin ya zama stu. Ya haɗu kenan ko? Kin ga yana suna, ina son shi, ni dai a gaskiya nake ga babu matsala ko kaɗan. Yanzu dai ka tabbatar da cewa babu kowa a cikin zuciyata face kai.
Ni da ma can na yarda, kawai abin da Nabil ta yi yau ƙara bani tabbaci ne. Sannan ba abin da na ƙara samu sai nutsuwar zuciya. Ita kanta anti ta zaci ba za ki iya kai ni ba. Na san ita ce wadda za ta fara kawo labarin soyayyar mu cikin gidan nan.
Haka ne. Albishirinka.
Goro. Amma green white green.
Shikenan. Inda baka son in faɗa maka.
Ha?
Green white green fa kalar zaman lafiya ce.
Dama abin da nake so in faɗa maka ba wani abu ba ne ba. Gobe Yaya Abdul zai dawo daga
Ni ma ina farin cikin da dawowar Yaya Abdul gidan nan.
Bilal, a halin da ake ciki a yanzu, na san baƙin cikinka. Haka kuma zalika na san farin cikinka. Na san abin da zai saka ka ji daɗi. Na san abin da zai saka ka ji ba daɗi. Saboda haka ka faɗa min a gaban Yaya Abdul, saboda ka tabbatar da Yaya Abdul bayi da matsala. Ba shi.
Allah da gaske?
Da gaske nake.
You promise me?
Yes, I promise you. Shi ne tun ɗazu kake ta damun kanka haka?
A kuma yanzu komai ya wuce.
To ban kai dariya ba.
Hadda wani nake yanzu?
Shi ke da ta wuce.
Wa ya saka bom a motar 'yan sanda?
Wallahi ba ruwa na, boss ne.
Assalamu alaikum.
Alhaji, ka fito da wuri?
Wallahi azazzala ta suka yi da waya. Cewar muna da meeting, kuma ina ga akwai tendency ɗin cewar za mu yi tafiya yau. Alright? Zan shiga office, idan muka tashi daga meeting na office zan wuce headquarters. To ina jin daga headquarters ɗin ne za mu daga nan insha Allah.
Ni Alhaji, wannan lamarin ya fi ƙarfi na. Amma dai tunda ina addu'a, in Allah yadda Allah ba zai bari mu ci kunya ba. Ni da shawara ta, Alhaji, kada.
Kinga, ki ajiye shawararki. Idan an buɗe fagen shawara, ni na miki alkawarin kina daga cikin mutane na farko da za a karɓi shawarar ku. Abin da ke so da ki, wannan yaron na ga zai dawo yau, sai ki gaya wa direba ya je ya ɗauko shi. In Allah ya sa mun yi tafiyar, in suka dawo daga airport a bar mishi wannan mota ya riƙa hawa. In na dawo sai in duba yiwuwar wace iri za a sai masa. Sai na dawo.
To shikenan, Allah ya kiyaye.
Abin da nake so kenan.
Allah ya tsare.
Mana amin. Amin. Sai mun dawo.
Yawwa.
Sannu shugaba.
Sannu baba.
Yawwa. Ah, ba wajen shi kika zo ba?
Ah, na zo ganka ne.
Okay. Eh, to shi ke. Yawwa, have a seat. Yawwa.
Ya gida?
Lafiya kalau. Sit down, sit down. Wato, na san za ka yi mamaki sosai da na baka ka duba waɗannan takardu.
Eh, ai abin da ma ya to da ni din kenan, shi isa in to da file. Saboda akwai magana ta kuɗi kimanin naira miliyan 700 da na zo na.
Wato, shi mahaifinka ya je ya kai kamfaninsa jingina a banki, ya karɓi waɗannan kuɗaɗe. Da waɗannan kuɗaɗe ya je ya samu shugabannin jam'iyya ya biya su. Da su aka yi yaƙin zaɓe, aka biya delegate, aka biya shugabannin jam'iyya, aka biya har opposition an biya su. Kuma ka sani, nan gaba bayan ya ci primary election da wannan kuɗi, da su kuma za a nemi gwamna. Kuma ka san ba ƙaramin abu ba ne. Don haka abin da nake so ka sani, waɗannan kuɗi da aka yi amfani da su kuɗaɗe ne wanda in Allah ya ba shi gwamnati, to duk za a mayar da komai. Kai kuma a matsayinka na mai kula da kamfanin, duk da dai an riga an ba da jingina, to duk yadda ake gudanar da shi a da, to a yanzu ma ka ci gaba da gudanar da shi.
To amma ranka daɗe, how can we recover 700 million naira? A ina za a samu wannan miliyan 700 da aka ranta aka ba talakawa? Ta ina za ta dawo?
Kana wasa da gwamna? Gwamna fa yake nema. Bari in gaya maka wani abu da baka sani ba. Duk abubuwan da kake tunani dangane da siyasa a ƙasar nan, to fa ba kamar ƙasar da ka je kai karatu ba ne. Can ne suka san siyasa, can ne suka san haƙƙinsu. Nan koya muke yi. Kwata-kwata shekarunmu nawa da farawa? Shekaru 16. Don me za mu haɗa kanmu da waɗanda suka shekara 200 suna siyasa? A ba zai yiwu ba.
To amma ranka daɗe, yanzu kenan duk tafiyar da ne na wancan lokaci har na dawo Najeriya ba mu samu wannan ci gaban ba, har yanzu muna kan wannan corruption ɗin.
A ƙwarai da gaske, siyasar ƙasar nan abin da ta nuna ka ci in ci, na gaba ma in ya zo ya ci, wani ma ya ci. Duk wanda ya ci ya bar wajen, lokacinsa na ƙarewa ya tafi.
Amma ranka ya daɗe, wannan kuɗi ai na al'umma ne. Me ya kai maganar cewa ɗauki kuɗin mutane a maida banki a karɓo takardun kamfani?
Me kake faɗa ne? Shi wancan ɗin dabbobi ya bawa, ba talakawa ya rabawa ba, talakawa ya ba. Don haka muna cin wannan zaɓe za mu ɗiba daga aljihun gwamnati mu mayar wa banki. Sati ɗaya ya yi yawa, kai ne ma za ka mayar musu, sai a dawo a ci gaba da running kamfani.
To, Allah ya bada sa'a.
Koma ka kula da duk abin da ya dace ka kula da shi a wannan kamfani. Ina ganin in kai haka shi ne za a samu mafita. Mu ka bar mu da siyasa.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam. Amma da kanki.
To ai na ji shiru. Na ce to bari mu ƙaraso ciki.
Ai wannan ba aikin ki ba ne, da kin bari ai na je na ɗauko.
To ai dama ina so mu yi wata magana ko kuma in roƙi alfarma.
To.
Na tabbatar dai abin da idona ya gane mu, zuciyata kuma ta gamsu da shi, cewa baka da budurwa. Kuma ban taɓa jin labari an ce kana da wata wacce kake so ba. Haka ne ko akwai gyara?
Ta imma maganar taki ce ban gane yadda ta dosa ba.
Yawwa, ina so ka amince ka auri Sadiya, 'yar gidan Hajiya Rabi. Idan ka min haka ka gama min komai a duniya. Idan ka min wannan alfarma, tun daga faɗowarka duniya har ya zuwa yanzu duk wani abin da kai min na duniya da lahira na yafe.
Ba komai, na amince.
To Allah ya ma albarka.
Amin.
Allah ya sa ka gama da duniya lafiya.
Amin.
Allah ya kare ka daga sharrin makiya. Na gode sosai, na ji daɗi.
Wannan shine abin da ya faru.
To me yasa baka sanar da ka ce muna tare da kai ba? Ai da suka gaya mata muna tare.
Ya za mu yi da abin da Allah ya zo mana da shi? Wannan kaddara ce. Duk abin da aka haɗa da iyaye sai haƙuri. Ba yadda zan.
To dama shine ka kira nan ka zo ka faɗa min irin wannan? Ai wannan zalunci ne kuma da cin amana.
Ina miki magana fa wadda ta haife ni nake miki magana ba wata ba. Baki san muhimmancin uwa ba kike faɗa min wannan magana? Da me zan ji?
To ita me yasa mahaifiyar naka bata san matsalar kowa ba sai matsalar ta?
Ke magana fa mahaifiyata nake. Ya kamata da kanki ma ya kamata ki ban shawara ki ce in mata biyayya.
An ki a bada shawara. Ai wannan cin mutunci ne da wulakanci.
Ke wai dole ne ma auren ne? Ko dole ne sai na aure ki din? Ba ma mahaifiyar ta bace, ni din ne, sai me?
Dama an gaya min in zauna ita jiran ka. Dama yaudara ta zaka yi. In yi ta jiran ka, jiran ka, in ka zo ba auren zaka yi ba. Balle kuma gashi yanzu ka zama dan gwamna. Kuma ai na gane a fili. Yanzu gidan mu ba za ka iya zuwa ba tunda layin mu ya zama lungu. Ka dawo ne ka kira ni mu zo mu yi magana.
Ok, kina son tsallake maganar mahaifiyata kenan ne abin san raina ko kuma abin da kike so?
Kaga baka isa ka yaudare ni ba kuma buƙatar ka tafiya ba yanda kake so. Wallahi sai ka gani idan ka yaudare ni.
Ba abin da zai same ni sai ikon Allah. Me zaki min?
Na faɗa wallahi na rantse da Allah sai ka da dama duk abin da ka mun idan ka yaudare ni. Kama isa ka yaudare ni ka kwana lafiya? Akan me? Haka in ta jiran ka, in ta jiran ka, me yasa tun farko baka ce ba za ka aure ni ba? Me yasa ne ta zaman jiran ka? Mutane suna gaya mun na ɗauke su mahaukata, ashe ni ce mahaukaciya ko? To wallahi ba isa ba.
To ba abin da zai same ni wallahi, ba abin da kika isa ki min.
To mu gani mana, ka yaudare ni ka gani.
Haji, baka san wani labari ba. Abdul ai ya amince da auren Sadi. Hajiya ya je sun zanta.
Ikon Allah. To. Daɗi. Kin san Allah so? Saura kiris a yi kwaba.
Eh.
Ina wannan aminin na Alhaji Muskili.
Eh.
Da gidan Alhaji Muskili na so ya aura. Ina tabbatar maki in bacin kin zo kin gaya mun wannan magana. To ko yau da yamma ɗin nan ko gobe idan na fita, magana da zan yi da Alhaji Muskili kenan.
To in ba dan yayi kankanta ba, me zai hana ba sai haɗa mai biyun ba gaba ɗaya?
Eh, gaskiya ne. Amma kuma dai yan karin magana ai cewa suka yi da na gaba ake gane zurfin ruwa ko? Kuma idan kai na da tsoka, ai ka taɓa naka kaci. Bari za a yi sai an koya mas. Ni in yi biyun tukuna, in ya so a in ya gani sannan kin ga sai yawa shi ma sai ya koya.
Ha, ina kuma wata kishiya? Habba, haba Alhaji, ai mu da kishiya kuma sai a lahira a aljanna.
Na gaya miki.
Abin da ƙuruciya bai yi shi ba, tsufa za a ce zai yi shi? Ai ba zai yi.
Kai, to. Naji. Rai dai wai an cire fara kai. Allah kuwa. Kin san fa ba a yaban ɗan kuturu sai ya shekara kai 40, kai 50 ma da yatsunsa. Ya?
Alhaji kenan. Wannan kuturin ya shekara har 80 lami lafiya, kaga kuwa jikansa ma kuwa ai sun mulƙalau. Saboda haka mu dai kawai Allah dai ya cika mana burin.
Ah, amin amin. First lady to be, insha Allah.
Alhaji an kama sabon kai.
Allah ya sa mu dace.
Ba ki ce komai ba.
Kawai tunani nake.
Lokacin da aka ce za a haɗa ni aure da kai, sai nake ta tunanin ce da za a yi musaba.
Allah.
Sai ga ina haɗuwa da kai, sai naga kai ne mijin da ya cancanta a ce na aura.
Ko? Na fi kowa farin ciki amma mata. Aikin gani yanzu gani nake yi kamar ma a jawo lokacin nan dan ya mun tsawo.
Ai ni ganin ki kamar na fi ka sauri.
To kin ga wannan shine abin da ya tabbatar mana cewa akwai alheri a cikin lamarin kenan.
Gaskiya ne.
Allah kuma ya ƙara tabbatar mana da shi.
Amin.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Hello.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sunana Inspector Khalil. Mun ji duk abin da ya faru. Mun kuma je asibiti, kuma ma'aikatan asibiti sun mana bayani. Sun sallami Abdul kuma sun ba shi maganin da zai sa shi bacci domin ya huta. Sannan ita kuma wadda ta rasu, Allah ya ji ɗanta. Sannan Abdul, Allah ya kiyaye gaba. A idan ba za ka damu ba, akwai wasu 'yan tambayoyi da muke so mu maka.
Bismillah, tambayar ni zan baka amsa.
A lokacin da ka yi fakin motarka a gurin, baka ga wani ko wata wanda baka yarda da shi ba?
Ba wanda na gani.
Kuma haka ita yarinyar ba ta taɓa baka labarin wani wanda yake kawo muku wani ƙalubale a cikin soyayyarku ba?
Ban mu taɓa magana makamancin wannan da ita.
Haka kai kuma ba za ka iya ƙara mana wani haske ba dangane da wani ko wata da yake sa ido akan harkar tafiyar ku?
Babu.
Okay. Kada ka damu, a duk lokacin da muka buƙaci magana ko jin wani haske daga gurinka za mu neme ka, kuma ba za mu zama masu shishshigi a cikin al'amarinka ba. Kuma ko da gida ta kama za mu sanar da kai a waya mu zo kamar haka domin mu ji wani abu daga bakinka.
You are highly welcome.
Thank you. Allah ya kiyaye.
Gida ya zama kamar caji ofis. 'Yan sanda na ta zargadi na gida. Ba mu da abin yi da ya wuce addu'a domin ita ce makamin mumin.
Gaskiya ne. Wannan lamarin sai dai addu'a. Ita ce kawai za ta fitar da mu. Addu'a. Amin.
Ai kamata ya yi mami wa Allah godiya. Tunda Allah ya sa aka yi binciken nan aka gama lafiya ba abin da ya faru. Kai kuma ya kamata ka sa ranka salama, ka cire komai daga cikin zuciyarka. Ka ci gaba da yi wa yarinyar nan addu'a Allah ya mata rahama. Domin ɗazuma mun magana da Alhaji, ya ce sun waya da Alhaji Zakari Miskili cewa ka je ka ga 'yarsa in ta yi ma ka nema mai jidda wacce ta gama karatu.
Amma amma kina ganin cewar Anti Rabi za ta ji daɗi ana cikin wannan yanayin a ce na ƙara magana aure ta ƙara tasowa?
Ai ita Anti Rabi kullum ma muka yi waya da ita, so take yi ma a rinka kwantar ma da hankali. Ka cire komai daga cikin zuciyarka. Dan ita yanzu so ma take ta ga kaya aure hankalinka ya kwanta. Ta kuma sai kai ta mata addu'a. Allah ya sa mutuwa hutu ce. Ka cire komai a ranka.
Na yi mamaki sannan na kira waki na ja kashi. Sai kawai da gari ya waye na ga labari a jarida. Nan ma ne ta kiranki amma ba ta shiga gaba ɗaya. Gaba ɗaya tafiyar nan sati 2 na niyya ne. Amma kasancewa bana jin muryarki haka na katse komai na dawo. Amma haka hankali na kasa kwanciya saboda baki a cikin farin ciki na tabbata. Na tattaro na dawo.
A lokacin da muke chatting da kai, a lokacin Hajiyar mu ta sanar da ni abin da yake faruwa. Ban san lokacin da wayar ta faɗi daga hannuna. Sai daga baya Hajiyar mu ta ɗauko wayan daban, batirinsa daban ta bani. Amma a halin da yanzu ake ciki, an siya min wani.
Kin san ina ga barayin mota ne fa. Ina ga sun yi sun yi da ita ne su karɓi motar. Ta ƙi yadda. To kin san su kuma dama idan sun ga abin da ba zai yiwu ba, sukan iya kashe mutum.
Haka ne. Kusan kowa ma abin da yake faɗa kenan. Wani ya ce wannan, wani ya ce wannan, kowa dai maganganunsa daban. Amma sanin gaskiya sai Allah.
Allah jikanta, Allah gafarta mata. Yanzu gashi wannan zaraba ki ce. Sai dai ki haƙuri, kin san da na dawo daga tafiyar babu shiri.
Haba Bilal. Ga ɗawainiyan yara da kake fama da shi a kullum, sannan kuma ga wannan ɗawainiya ta ba zai yiwu ba. Ka ɗauka ka kai ma yara.
Ba wata maganar a bawa yara. Kuma ita tafiya in har an yi ta, to makusanta suna da haƙƙi a kanta. Kin ga ke ce makusanciya ta farko da ya kamata a ce kin fara samu. Sannan kuma kin gama zaɓa. Kowane ce kin gama zaɓa, sannan ki zaɓi wanda ke ganin za a bawa a bashi, wanda kuma yake ce kar a bawa dole ne ya haƙura. Kin ji sweetie na? Kuma musamman ma wanda kake samun farin ciki a wajensa kamar ke kenan.
To shikenan. Na gode. Allah ya saka da alkhairi.
Ina ma ban same ki cikin damuwa ka ce kin gode ɗin nan. Da kawai ji zaki na sama koranki guda ɗaya na rankwashe shi.
Me yasa a koda yaushe idan na gode maka ba ka nuna farin cikinka?
Idan kina godiya sai na kamar ba ke ce wanda yake da samun farin ciki a cikin zuciyata ba. Kuma fa duk wannan abin da yake ba wai ciniki muke nake biyan ki ba. A'a, kin ganni ne kin nuna min cewa na isa. Dan haka ko me na miki ke ma ki ɗauka kin isa ne shi yasa na miki. To yanzu ya maganar bikin yayi Abdul kenan ko ta bi shanu kenan?
Wai me yasa kake yin maganan abin da bai shafe ka ba?
Kin fi kowa san da cewa sai an yi bikin su sannan za a yi namu, shi yasa na ƙagu na ga sun ba mu filin wajen. Mu ma mun hango haske ko?
Sarkin zunubi. To, bikin dai yaya Abdul dai bai bi shanu ba. Ya samu wata. Mai jidda sunanta. Yar gidan Alhaji Zakari Miskini.
To, ya yi kyau sosai kuma Allah ya nuna mana rana.
Ya kamata yaya Abdul ka zama mai yadda da ƙaddara. Wannan ba komai ba ne ba illa jarrabawa ce daga Allah wanda yake yin ta ga bawansa domin ya jarraba imanin.
Haka ne. Hakika mai duk da na san dalilin da ya sa ke yawan yi min nasiha. Ba kuma wani abu ba ne, ina ganin cewar rashin ita marigayya ai kin ga yanzu gashi Allah ya canja min ban fi alheri.
Wato abin da yake damuna kullum shine a lokacin da Sadiya ta mutu, ni na fita da ita. Ji nake kamar ni na kashe ta, dan ina ganin da ban fita da ita ba, da hakan bata faru ba. Da ban ɗauke ta mun je siyayya tare da ita ba, da haka bata faru ba. Ni kaina ji nake ina ma ban san Sadiya ba. Da yadda kowa ya karanta labarinta a jarida, da ni ma haka zan karanta na wuce.
Ka sa a ranka, ko da kai ko babu kai, dole iya kwanakin da Allah ya ɗibar mata kenan sai ta tafi. Kuma kowane ɗan adam akwai kwanakin da Allah ya ɗibar masa a duniya. Da zarar ya cika su, to zai tafi. Sai dai fatan Allah ya sa mu dace. Amma na yi maka alƙawarin ni Mai Jidda Zakari Ibrahim, in Allah ya yarda, idan Allah ya ba mu ɗa ko ƴa, za mu saka mata sunan Sadiya domin mu dinga yi mata addu'a.
Ko?
Insha Allah.
Ki gaishe min da Hajiya, kuma in Allah da ya kamata jibin samu lokaci yanzu in gaishe ta.
Me kuma ya cinye min gobe kake maganar jibi? Jibi ai da nisa.
Ko?
Sosai ma kuwa.
To ni ma ina jin goben zan ce nace jibi. Ni ma ɗin haƙuri ne da ni na ganin ki.
Mantuwa kai?
A manta ne.
To shi ke dan ba damuwa.
Allah ya ban mu tare.
Amin.
To raka ki ko ki raka ni?
To, da baka ka.
To, mai girma ɗan takarar gwamna, muna maka barka da zuwa wannan gidan TV namu. A madadin mu da kuma ma'aikata na gidan wannan talabishin, muna maka barka da zuwa.
Gaskiya ne, kuma ni ma na godiya matuƙa da fatan Ubangiji Allah ya muku sakayya da mafificin alkhairinsa.
Wato, mai girma honorable, me za ka iya cewa a sakamakon gwagwarmaya da aka sha na wannan zaɓe na matakin primary election, sakamakon jam'iyyar ku babu wata jam'iyya mai ƙarfinta a duk faɗin ƙasar nan?
To, hakika ba ni da wani abu da zan ce illa miƙa godiya ga su shugabannin jam'iyyarmu na national da kuma na jiha baki ɗaya saboda jajircewa ganin an gaba wannan zaɓen fitar da 'yan takarkaru lafiya. Har ila yau ba zan manta da sauran 'yan takarkaru ba, ma'ana waɗanda muka tsaya muka yi primaries tare da su. Su ma karɓar wannan zaɓe da suka yi hannu biyu sun nuna dattako da kuma nuna a yunƙurinsu na za a yi tafiya tare duk da sun faɗi primaries ɗin. Wannan ba ƙaramin nuna dattako ba ne. Har wa yau ba zan manta da delegate delegate ba, su ma sun yi ƙoƙari, sai dai Allah ya saka musu da alkhairi.
Shin mai girma ɗan takara, wanne saƙo za ka aikawa da talakawa wanne su ne alƙalan zaɓe, kamar babban zaɓe kenan na gaba da zaɓe?
To, wannan su kuma muna roƙonsu da su duba cancanta kuma su yi la'akari da irin ayyukan da gwamnatin da za mu gada ta yi. To, muna tabbatar musu da cewar za mu ɗora a kai kuma za mu ƙarasa irin ayyukan da gwamnatin da muka gada ta faro ba ta ƙarasa su ba. Sannan mu kuma za mu ƙirƙiri wasu sababbi bisa ga irin alƙawuran da muka yi masu a lokacin takarar zaɓe.
Ji yadda yake bayani.
Sai kuma mai girma ɗan takara, wanne irin kira za ka yi ga hukuma ta zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa?
To ai wannan magana ce gamammiya, ba kuma hukumar zaɓe ta ƙasa ba, Hatta ta jiha ya kamata su dubi irin nauyin da aka ɗora musu. A wannan nauyi ba wani ya ɗora musu shi ba, Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora musu. Saboda haka ina kira da su dubi Allah, su yi aikinsu tsakani da Allah. Hakika a ƙasan nan, ba ma a ƙasan nan ba, a ko'ina baka isa ka yi zaɓe a gama zaɓe ba ba a samu ƙorafe-ƙorafe ba. Amma muddin kai a matsayinka na shugaba ko kuma jami'i na zaɓe kai aikinka tsakani da Allah, to wannan ka gama. Kana da yaƙini a zuciyarka abin da kai har ga Allah ka yi shi, sauran dukkanin ƙorafe-ƙorafe kuma da za a yi, kai za ka samu sauƙi a zuciyarka saboda ka san don Allah ka yi shi.
Gaskiya ne.
Abin da ba ka yi shi da gangan ba.
Hello? Eh, ka kunna TV ka ga program ɗin Baba. Ya ci primary election. Eh, a shirin mu leƙa ga siyasar mu a yau. Mu ma gashi yanzu shi muke kallo? Yawwa, to na gode. Amin, amin. Zan insha Allah. Umma, babu abin da za mu yi wa Baba sai dai mu ci gaba da yi mishi addu'a.
Gaskiya ne. Allah ce. Allah shi ne abin godiya.
Masu sauraro, duka duka anan muka kawo ƙarshen hirar da muka yi da Alhaji Ibrahim, Honorable Alhaji Ibrahim Tafida. Alhaji Ibrahim Tafida, mun gode da wannan dama da ka ba mu ta zuwa ka saurara, muna kuma fatan nan gaba idan mun gayyato ka da insha Allahu za ka zo mana.
Insha Allah.
Alhaji Ibrahim, mun gode. Masu kallon mu, ƙarshen shirin kenan, sai an jima.
Ai insha Allah kamar mun ci zaɓe mun gama. Rantsuwa kawai ya rage.
Umma, ina ƙasa, ina ɗaki na. Na'am. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutuwa Umma. Me jidda? Subhanallah.
Lokaci ya yi, Abdul, da za ka fito kai mana bayani, domin abin da muka lura da shi, kai ne target ɗin waɗannan mutanen da suke aikata wannan abu.
In dai akan magana aure ne, to ni na janye. Idan akan magana aure na za a ringa kashe mutane, to an daina kashewa. In dai ni ne, ba zan magana aure ta wuce. Sai ka je ka tsananta bincike akan aikinka.
No, wannan ba irin case ɗin da muna ganin bakin zaren bane za mu bari ya kubce. Dole ne ka fito kai mana bayani. Dole sai mun samu bayani daga gare ka domin mu san yadda za mu yi mu kama waɗanda suke aikata wannan ta'addanci. Kai, bari ma in gaya maka, a hakikanin gaskiya ne a tsarin aiki na kamata yana arresting ɗinka.
What?
Yes.
Inspector, ka san waye shi?
Anu Alhaji.
Ai ko mutuwa tana jin kunya idan mahaifa. Amma a gabana kake gaya min zaka arrestin ɗinsa?
To Alhaji, Abdul ya ƙi mana bayanin mutanen da yake zargin su ko kuma wayanda su ne abokan gabansa waɗanda za mu ɗora bincikenmu a kai. To tunda ko ya ƙi, dole za mu yi ta bibiyar Abdul saboda har mu kama waɗannan mutanen da suke aikata wasu ta'addanci.
To wani maganar maki? Yaushe ma na dawo ƙasar? Shekara ta 5 bana Najeriya, ina Amerika. Wata na 2 kawai da dawowa. Wa na ɗaura dangantaka da shi har da zan samu maki?
Wai inspector, what makes you think ba opponents ina ne suke min irin wannan abu ba? Ai kamata ya ka fara tunanin shin ni a matsayina na ɗan takara ba yarfa bane irin na siyasa? Amma ga mari ga tsinka jaka. Abubuwa na faruwa sannan kana nema ka yi an tayo shi ka dawo da abin gidana, inspector.
To dole ka ba mu wani bayani a kanka kafin ka tafi ko kuma lokacin da ka je can.
Tsarin aiki ne, inspector. Aikinka ne, kai ka san abin da kake yi, kai kuma ka san ta hanyar da za ka yi ka yi binciken suwa suke wannan abin. Ka tashi ka je ka yi rubutu, ka tura yaranka, duk abin da za ku yi ku bincika.
Kana nema wani ciwo ya zo ya shige ka? Ya za ka sa kanka damuwa irin wannan? Ai kamata ya ka fawwala a Allah. Duk wanda ya miƙa lamarinsa ga Allah har ya roƙe shi, Allah ya isa masa.
Haka ne umma. To amma umma, a ce duk wanda ka nema da aure sai a ce ta mutu. Hatta kai da 'yan sanda sun fara zargi na a yanzu. Allah umma, kiwa babu magana auren nan ma don Allah a barta da yanzu tukuna don Allah.
A'a, in dai wannan magana ce ka cire ta ma a ranka. Domin sai ka yi shi kuma nan kusa. Kana nufin ka ce Allah kaɗai ya san lokacin da ka ɗauka baka ci abincin nan ba?
Umma, duk wannan daga yanzu na daina, amma don Allah ina son ki wa magana. Magana auren nan a daina, don shi ma yana cikin abin da yake sani a cikin damuwa.
Aure sai an yi shi dole, ko kana so ko ba ka so, kuma abincinka dole ne ka tashi ka ci, domin yunwa za ta nakasta ka.
Babu komai.
Wai, wallah mai amfanin wannan? Kin zo kin ta sani a gaba kin yi tagumi. Me amfanin sa?
La Alhaji, Abdul ne.
Wata ba ta
Na shiga ɗakinsa ne domin in kwantar mai da hankali bisa abin da ya faru. Sai na samu abincin da na kai masa yadda na aka ajiye mai tun rana haka yake a ajiye, ko hannunsa bai sa. Ya shiga takura sosai da damuwa. Kai a taƙaice ma ca yi min in gaya ma cewa shi fa yanzu magana aure kan ma a ƙara mai ita.
Ke kar ku kawo min wannan magana. Zancen banza, zancen wofi. Ina ruwansa? Eh? Ke haji, wai tun Allah wannan ne abu ne haka, wai da wanne zan ji ne Allah nabi? Da wanne zan ji? Eh? Yanzu saboda Allah Akan abin da magabtan siyasa suke mun a waje, a'a, da ke da ɗan naki za ku haɗa baki, ni kuma shikenan an ƙulla yaƙi ya ci gidana ko? Yaƙi ya ci gidana mana. Eh, dan me za ki ɗaure masa gindi? Ina ruwansa? Kar ku sake jingiron da wannan magana. Kin ji na gaya miki.
Haba Alhaji, haba Alhaji. Ni yanzu kana jin da son raina zan yi haka? Ni kaina fa da ya faɗi magana a cikin damuwa nake. Ya za a yi mu haɗa kai in ce kai yayi aure?
To dan an kashe yadda zai aura? Eh? Wanda ya mutu ya mutu. Allah ya jikanta. Of course, ba mu ji dan ji daɗi ba. Ko ni ne ‘yar wani ce in ‘yata aka yi haka ba zan ji daɗi ba. Amma wannan wata matsala ce ni na sani ni aka nufa dan a lalata siyasata. Ba a same ni ba, aka samu ‘yar wani. Ba zan ji daɗi ba. Amma wannan bai zama hujja kawai shi kenan sai ku zauna ke da shi ku kitsa cewa a kar ya aure. Ya isa idan kuka sake jingiron da wannan magana, billahi lazi za ku ɓaci raina. In ke za ku zauna ke da shi a ɗaki ya gaya maki ki karɓa, ni ya zo ya zauna a gaban idan nawa ya gaya min wannan magana ji ya kai da za mu yi da shi.
Gaba ɗaya ko?
Na ƙarasa.
Wato Nabila, a gaskiya ni a yanzu na fi nutsuwa da shawarar Abdul ta ƙin yin aure. Domin akwai matsala. Kin san fa idan abin yayi yawa zai iya shafar harkokin siyasar baba. Sai dai kuma akwai matsala mutum ya ƙi yin aure alhalin kuma yana so yi.
Ƙwarai da gaske. Abbanmu na son Yaya Abdul ya aure, amma ban san me yake damun Yaya Abdul ba. Kuma ka san me? Akwai wata sunanta Asma'u. Kafin mahaifinta ya rasu, bayi da wani aminin da ya wuce mahaifina. To Allah ya mai rasuwa. To yanzu haka magana nake maka, Yaya Abdul ita zai aura. Dududu sauran kwata-kwata bikin ma ba zai wuce sati 2 ba, saboda ba a son kowa ya ji an yi wannan auren. Saura kwana 3 ta dawo gidanmu da zama, kuma a ɗakina za ta zauna. Kaga babu dama maganar zance ko wani jin daɗi. To, a yanda Abba na ya faɗa, daga zarar an za a ɗaura musu aure, aka ɗaura musu aure suka tare, sai a sa namu bikin.
Yawwa yar gari, kai. Ashe dai kina ganewa kenan.
Tun ɗazu ina magana ba kai murmushi ba, sarkin zumuɗi. Sai yanzu za ka yi murmushi don ka ji na ce magana auren mu?
Aiki din ce duk wanda ya mallake ki ya more mata ta ƙwarai. Shi yasa bai ganin fa nake mugun damuwa da ke. Kin san wani abu? Wallahi ko ƙuda ne na ga yawo kan fatar ki, sai mun yi bala'i da shi, sai na kashe shi.
Ƙuda?
Kwarai kuwa.
To ina za ka ga ƙuda? A gaskiya ko wataran baka jin magana. Amma ba laifinka ba ne, laifin so ne ko?
Ai shi ɗan adam kullum so ake sanya fushinsa ya zama mai tsada. Ta yadda ba wanda zai same shi ya sha wahala sannan ya kashe kuɗi. Shi kuma farin cikinka da sakin fuskarka ka sanya shi ya raha ta yadda kowa zai iya samun shi ko da kuɗi ko babu.
To da fatan dai ni na saka farin ciki.
Nabila. Ke, ki tashi ki je ki yo alwala, dan Allah ki kashe game ɗin nan ki zo mu je mu kwanta.
Wallahi hakkin ban tsoro wallahi. Ke kina da matsala wallahi. Bacci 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 kullum sai ka ce kasa?
A aike din ne yanzu kina kashe game ɗin nan. Aƙalla ba a ƙasar ba sai kin je kin ƙara minti 30 kina bani labarin Bilal. Ko da yake ma ni yau ba zan ji labarin ba. Wallahi bacci na zan yi.
To, aikin san dole na in tashi in je in yi wannan alwala. Ko da zo in baki labarin Bilal.
Wallahi sai na samu lokaci guda na goge wannan waƙan Bilal ɗin na gaya zaki.
Tabdija. Ai wallahi ba za ta saka bindiga a ruwa. Bari ma ki gani tashi. Ki jira ni.
Ma gaskiya lamarin nasa akwai abin duba.
Gaskiya ni ma ya ɗora mu sosai.
Domin yana wasa da tunaninmu sosai. Ni na rasa wani irin mutum ne wannan.
Kuma ga sawun shi.
To shine abin mamaki.
Da alamun yana kusa da mu.
Baya nisa da mu, shine ni ma abin da yake bani mamaki ɗin kenan. Ina ga ya kamata mu kira headquarter mu sanar da su halin da muke ciki. Domin yanzu idan kika duba duk ga sawun sanan mun gani, ga kuma wuka da safa da muka samu ƙari. To kin gana da kyau mu kira headquarter mu sanar da su abin da yake ciki domin ƙarin ma'aikata.
Ya kamata mu kira shi.
Shine.
Sanar da shi. Hello? Eh, gaskiya mun binciki gidan gabaki ɗaya. Eh, haka ne. Da alamun dai yana kusa da mu, amma ba mu gan shi ba. Wannan criminal ne babba gaskiya. Bayan bakin kyalle ga kuma wuka ga safa kuma muka samu a cikin gidan. Eh, da sawun shi ma a gurin. Da alamun dai yana kusa da mu. Gaskiya ne. To, okay. To yalla. Thank you.
Wannan ai ɗanyen hukunci na shari'a ba alkali a so min ka wannan jika ta ce ba da lafiyan kafa. Jama'a rasulu.
Ki haƙuri, kar ki daga hankalinki.
Ina ba zan yi haƙuri jika ta.
Ganin mu nan da kika yi bincike aka turo mu yi, domin wannan kuma takarda ce daga kotu. Akan cewar idan mun zo mu yana da kyau ko ina mu shiga mu duba. In har mun samu wani abu to dole za mu tafi da ita. Idan ko babu abun da muka samu nan za mu ƙyale miki ita, ba wai wani abu ba ne daban.
Haba malam, haba malam. Ai wannan rashin adalci ne. Akan me za ku zo gida kamar irin haka ku ce za ku yi bincike? Wannan ba irin gidan da ya dace ku shigo bincike ba ne ba.
Shi ne.
Ko me yasa dalili?
Haba, saboda babu kowa cikin gidan nan illa wannan baiwar Allah tsohuwar.
To ai abin da nake so ki fahimta a nan shine gidan tsohuwa bincike ne ya kamu, ba wani abu ba ne ya kamu shi za mu yi.
Me wannan? Abin wasan yara ne.
Baba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baba.
Na? A. Yo.
Blessing, buga mata hankali.
A'a.
Arrest her.
Ankwa.
Sa mata.
To tare za a sa mana. Ni ma ga hannuna ba zan yarda ba.
Buga mata.
Jikata. Daga jinya.
Ya haƙuri hajiya.
Za ku je ku kashe mun ita? La ilaha illallah.
Tafi malam.
Ya haƙuri.
Muhammadu tsaya mu tafi.
Mu je, mu je, mu je.
Tsaya. Ni ma tafiyan za yi. Tafiyan za yi ni ma. Kafa. Wayo Allah na.
Baba, ki haƙuri, ki kwanta da hankali. Ba wani abu ne, bincike ne za mu yi, idan ba ta da laifin komai za ta dawo. Ki haƙuri.
Ha, Nafisa, kukan me kike?
Yanzu haka zai ci gaba da faruwa a gidansu Nabila. An rasa wanda zai musu magani.
Kinga, daina kuka. Daina kukan haka. Share hawayenki. Zan faɗa miki abin da ake ciki yanzu. Akwai ƙwararren jami'in tsaro da aka samu. Kwata-kwata ƙasar nan su su uku ne. Ya ƙware sosai wajen iya bincike. Shi aka danƙa ma alhakin binciken. Ce?
To alhamdulillah. Allah Ubangiji ya musu jagora.
Tashi ki je ki kwanta.
Mu yi shawara. Yanzu ka ɗauke ni a matsayin na ɗa a gurinka, ba a matsayina na ma'aikaci ba. Ina so mu zauna mu yi shawara a junanmu don mu gane ta inda za mu ɓullo wannan al'amari.
Gaskiya ne. Dama akan samu haka a rayuwa. Daga an samu rashin fahimtar juna, daga baya kuma a zo a samu fahimta a tsakani. Wannan duk ba wani abu ba ne. Dama haka rayuwa take zuwa da shi. Yanzu me ka zo mana da shi, mece ce shawararka?
Maganar gaskiya, Mufidar da ake mata zargi ba ta da sa hannu a cikin wannan abin da ake zargin ta da shi.
Wanda baya nan gurin cewar Asma'u za ta da gidan nan?